الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
Yayi wa'azi, in ka je ka karanta tarihin Annabi Nuhu, wallahi da ma wa'azi ya kai mutuƙa, idan ya zo ya wa'azi, tun suna rufe kunnuwansu, wasu ta gashi wasu ya buhu a saru wasu ta kawar su bara, tun suna wa'in abubuwa har aka kai wurin da duka suka mashi sai ya suma, za su ɗauka ma sun kashe shi. Duka in sun gama dukan shi ma su ɗauke su je can bayan gari su jefar da shi. Amma cikin iko Allah, kafin a waye gari Allah ya dawo da lafiyarsa, ko tabo ba shi a jikin shi, zai dawo cikin gari. Wannan ma bai sai zama wa'azi a wajensu ba. Gashi ya dawo tangaran, ya shigo da wa'azi, har sai ba su san ganin shi, ba su san jin muryar shi, saboda ƙaryatawa kawai. Ce mashi ya zo kan jadalta na baka san jadalta ka cika kawai kai ka dame mu. Fa'atina bi mata iduna, duk abin da kake cewa zai zo ya zo ya kira shi ya zo. Ai wannan abu ya kai matuƙa. Annabin Allah fa ake gaya wannan zancen. Izgili kaza kaza da cin mutunci an masa. Da yake ma jirgin da aka ci lokacin da annabin da kanshi ma ya kai ƙara wajen Allah cewa kai mutanen da sun karyata ne, ba wanda zai kai, sai da ya ce la tazar min al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Sai da ya gama Allah da kai ce kai a halakar da wa'annan mutane, ba za su ƙara ko haihuwa suka sai su haifi kafin. Aka ce mashi ya jirgi, ya jirgin, ya gina jirgi. Da yake jirgin suka ce wai a wa'azin ma ya gagara yanzu, an kuma kafinta, wa'azi bai ci, an koma kafinta. Dan Allah ka ji shari, annabin Allah ake irin wannan. Wasu ma malaman tafsiri suna cewa daga ƙarshe sai suka riƙa yin kashi a cikin jirgin, sai da suka ci kashi da kashi gam, kowa ne da kashi a inda yake kashi sai a cikin nan. Shine sai da Allah ta shiga musu jarabawa, wani mara lafiya a cikin su zai fada a ciki, tun da ya fada kuma sai warke. Sai aka gane cewa shi wannan kashin ma magani suka duk wani mai ciwo in ya zo ɗiba ya je sa sai ya warke, har sai haka suka kwashe kashin har inda yake kowane sako ya suka kankaro shi, kwalkwale shi gaba ɗaya. Sannan Allah ya yanke hukunci. Wannan annabawa suka ga irin wayannan malam, kai ka san duk wani kafirci ma da ake yanzu ai ƙaramin kafirci ne. Wa'annan fa sun san wannan annabawa ne, ido da ido sun san annabi ne, ga mu'jiza, amma wallahi tallahi ba za su imani ba. Allah bai nufi su da imani shari'a. Dan shi ma ya zo, ga dan shi ya ce mashi ka zo ka shiga cikin jirgin da ya ce a sa'awi ila jabal yasmuni, a zan je wajen wancan dutsen. Ya ce mashi la asma yau, yau ba wanda ya sai tsare ka. Amma ya ce ina, shi ba zai shiga ba, ba shi da rabo. Kun ga wannan imanin da Allah ya ba mu, kyauta ce fa Allah ya ba mu, wallahi tallahi ka gode ma Allah. Wasu sun nema ba san ba, an yi lashin su yi sun kasa fahimta, kuma Allah ya baka. Wasu kuma akwai wanda suka yi ba su imani ba sai da aka yi yaƙi, aka yaƙi suka ga suke saranda suka ce za su imani. Kai ba a yaƙin ko da ɗaya ba soke ka ba saboda kai imani, ka sami shi arha, kuma in ka riƙe shi ya kamata kai wasa da shi. To haka Allah ya ce sun ƙaryata mutanen da rundunonin kafirai, duk wani ƙungiyar kafin Allah ya ambata su a Ahzab. Malam ya kama Adawa da Samudawa duka sun ƙaryata annabawansu. Adawa sun ƙaryata annabi Hud, Samudawa sun ƙaryata Annabi Salihu. Saboda Samudawa sun Salihu, in kai annabi ne a wannan dutsen ka roƙi taguwa ta fito a gurin.
A dutsen da muke so taguwa ta fito. Ya tashi na fara raka biyu roƙi Allah. Dutsen kawai tsage. Yana tsagewa sai ga taguwa ta fito. Wannan Allah idan da za a ƙure shi to bai ƙuru ba. Ya ce hazihi naqatullah, wannan taguwa ruwa ta aku ya Allah wala tamassuha bi su'in akuza kuma azali kan azabun qarib ko Allah saka alheri. Ba na so malam in ce ki kawo ma ayi ne ƙarshe sai mu daɗe mu yi haƙuri. Ina so dan kawo shi gurguje ne. Ya ce ga wannan taguwan ta Allah ce, ba tawa bace. Ku batta ta yawo a bayan ƙasa ta ci abinci ta komi, kar ku suke ku taɓe ta da wani mummuna abu. Kuma wannan taguwan da aka zaɗe ta ba wai haka nan take a banza ba, za ta je gidan kowa, ta zo ƙofar gidan mutum ya ɗibi nono, sai ya gama cike duk jarkokin shi da duro-duro, sai ka gama cikawa sai ta ku ci hayya, sai ta yi ta tafi ƙofar gidan wancan ta tsaya, shi ma ya fito da abin shi ɗiba ya cika abin cikawa sa duk kwantenan da yake da shi sai ya cika, ta je ƙofar gidan wani, sai ta zagaye garin gaba ɗaya ta ba kowa nono. Amma su laifinsu da aka yi masu, an ce ana a ware mata rana ɗaya ta riƙa shan ruwa a sati. Za su sha, za su akwai rijiyar suke ɗiban ruwa, za su je su riƙa ɗiba kwana 7, ita kwana ɗaya ake so a ban mata ta riƙa sha. Suka ce dan me za a fifita ta bata rana ɗaya ta kaɗai, mu a haɗa mu ranakun shida, ai wannan ma an zalunce mu. Amma ko nonon suke ba ku ba ko kwabo. Shine suka ce sai sun kashe ta kawai. Allah ya ba mu labarin ta cikin suratul Shams. Idan ba ta ashqaha, suka tashi mafi shaqiyin shaqiyi a cikin wanda yafi kowa ya shege a cikin su. Wasu suna cewa shi kudar ko? Suka zuga shi suka ce ka je ka soke ta, aka ba shi mashi. Shi annabin Allah yana cewa naqatul lahi wa zaruha suqiha, wanda fa tago Allah ce ku ƙyale ta ku bata ta sha. Wa kadzabu faqaruha, sai kare tashi shi ƙarya ne ba wani tago Allah. Suka soke ta. Malaman tafsiri suka ce ana soke ta ta sama, ba su ƙara ganin ta ba. Sama ta yi faɗi ma ƙasa. Shi ga magana ta ƙare. Allah ya ce faddam dama alaihim rabbuhum zambihim fasawaha. Aka darkake su. In ka ji an ce damdama, kai ma ka san lugude ne, lugude na bom. Fasawaha aka daidaita garin gaba da aka shafe shi. Allah sai da ya ce wala ya kafu uqbaha, wala ya kafu uqbaha. Allah baya jin tsoron abin da zai biyo baya ko wani tuhume shi cewa me yasa kai irin wannan hukuma wa wayannan mutane. Wannan duk fa kaɗan daga cikin annabawa yadda aka karyata annabawa ne. Shi yasa wanda yake rayuwa yanzu ya gode ma Allah, ba wai ganin aya bace, ba wai ganin mu'jiza ba ne yake sa mutum ya imani. Kaka ɗauka wani ganin mu'jiza ka ce da ka ga mu'jiza kai ma kida. Wallahi mafi yawan ayoyin da ake saukarwa, mafi yawan ayoyin da ake saukar mutane, wannan aya ita ce sanadiyar halakar su. Mutanen da ake saukar mu ayoyi. Ko lokacin da manzo Allah suka ce mashi in kai annabi ne wata ya zo ya tsage ya zo nan kan dutse, da ya zo mai suka ce sun ce matsafi ne, ba su yarda da shi ba. Duk yadda aka suka mutane suka roƙi annabi ya zo da wata aya, to mai yiwa yana zuwa da aya ƙarshen imanin su kenan, ba za su imani ba, sai su kafirce daga nan wurin. Annabi Isa ma suna tafiya da sahabbansa suka ce su suna so su ci abincin aljanna. Anzil alaina ma'idatan, shine ya roƙa musu Allah ya dai ci da kuma suka ce a'a muna su dan ɗanɗana ne, dan ɗanɗana abincin aljanna. Ya ce to akwai sharaɗi fa in aya ta zo za a gaya muku ƙa'ida. Shi ne aka ce mai ƙa'ida, za a yi addu'a za a zo da abinci da ɗumin shi daga aljanna, amma fa kada wanda ya sake ya ɗibi guzuri ya tafi da shi wani wuri, ka ci a nan ka bar shi a nan. Da suka fara test ɗin abincin suka ji daɗi, suka ce wai muka bari a nan ba mu je mun ga mun daɗe ba mun kai ma sauran mutane ba, ya za a gane irin daɗin abincin da muka ci. Sanadiyyar wanda wasu daga cikin suka halaka sai su suka ɗiba. So kaga kai da kake nesa yanzu ba ka kusa da wata mu'jiza, kuma kai da imaninka ka gode ma Allah.
Wallahi tallahi, saboda ba ganin annabi ba ne, ba ganin ayat mu'jiza ba ne ke sa imani. Annabawa da yawa sun fitar da mu'jizozi daban-daban an gansu. Annabi Musa yana da mu'jizar fito da hannu, in ya sa hannunsa a hammata ya fito da shi kamar rana. Wannan ya sa su imani, kafin cewa suka yi. In ya so ya kashe kuma sai mai da shi ciki sai ya kashe. Wani in ya fito fa hasken shi sai mai da shi rana. Ga sanda, amma wayan ya sa sun yi fir'auna sun yi imani, suka ce ga wannan da ma suka ga sanda tana yin haka, suka ce da hannu na ya suka ce ai tsafi ne a tara matsafa. Kuma da matsafan suka zo suka imani, sauran su fir'auna sun yi imani, ba su yi imani ba. Ayoyi irin wa'annan da yawa ba su suke samu gane Allah shi ke yake ba da imani ga wanda yake so, kamar yadda ya ce yana shirye da wanda yake so. Mun gode ma Allah da ya shirye da mu ba tare da mun ma sanya haka ba kawai. Alhamdulillah wallahi. Alhamdulillah ala kulli hal. To a nan gurin Allah ya ce zaka sun karyata wa'annan annabawa, sun karyata, an karyata su da yawa. Min ba'din kuma bayan mutanen annabi Nuhu aka samu wani suka karyata annabawa. Muhammad kullu ummatin bi rasulihim liyakuzu, ya ce wa'annan ma al'ummomin suna ma buri ne su kama annabawan su kashe. In annabi da masu da wa'azi, bari mu kashe shi kawai a huta. Haka suka riƙa yi. Allah na kallon su. Wajadalu bil batili, suka riƙa jayayya da barna, li yudhidu bihi al haqqa, domin su danne su murƙushe gaskiya. Yau shi za a ce ƙarya ta murƙushe gaskiya? Ai ba zai yiwu ba. Ba a taɓa samun inda aka ce gaskiyan wani ta ƙare ba, amma an sami inda aka ce mai ƙaryan wani ta ƙare, ƙaryan wani ta ƙare, amma ba taɓa samu a ce gaskiyan wani ta ƙare. Don haka ba a iya murƙushe gaskiya da ɓarna, sai dai a baka ɗan lokacin za ka ɗan samu lokacin za ka yi abin da za ka yi, amma sai an kai lokacin dole ne gaskiya za ta ɗoru ta zama ita ta rinjayi wannan ƙarya, in ji Allah maɗaukin sarki. To suka zo suna yin haka, sai Allah ce fa akastuhu, sai na kama su da hukuma. Dan tafiya ta tafiya suna so su rinjayi wannan annabi, sai Allah ya zo ya sai za a halakar da su gaba ɗaya, a tsere da annabi. Fa kaifa kana iqab, Allah ya ce yaya hukuma ta take ta kasance? Ai hukumar babba ce, kuma wanda ya tsira a cikinsu. Wa'annan akwai inda Allah ma ke goranta ya ce duk wa'annan da suka yi kafirci, yanzu kana jin motsin wani daga cikinsu? Babu, babu motsin kowa, an gama da su duk bala'in mulkin su. Ga Fir'auna ne, sai dai a gan shi an bar gawan shi, a gan shi a matsayin aya. Wani yana cewa idan ka je ka tsaya jikin Fir'auna yanzu, tsawonka bai wuce ka kai iyakar cinye shi ba. Tsawonka, komin tsawonka mutum bai wuce iyakar cinye Fir'auna ba. Ƙato ne. Ake cewa idan Fir'auna ya zauna a zama ɗaya, in zai breakfast zai iya cinye rago. Breakfast rago. Ƙarƙarfa ne. Allah ya bashi lafiya, ina saba ma Allah da lafiyar da Allah ya bashi. Muna tashi halakar da shi da ruwa. Namarud wanda suka fafata da Annabi Ibrahim, malamai sun ce sauro aka sa ya shiga ta hancin shi, ya shiga ya dinga cizon shi a ciki, ba inda zai iya sosawa a ciki ne. In ka so su ta waje ba zai magance matsalar da ke ciki ba. Sai da dai aka gutsura kan ya huta. Ka gani Allah yana ƙyale mu ne. Wallahi da Allah yana so mu yi imani da ƙarfi da yaji, da kowa dole yi imani, dole ne kawai. Amma ba haka ba ne, ba da ƙarfi da yaji ba ne, an baka mala'iku. Yanzu kowa ya yarda akwai mala'iku tare da shi, ko da masu rubuta kyakkyawa da mummuna, kowa ya yarda da wannan. To a ce su kaɗai aka ban mu da su, cewa da zarar kai sabo ya ɗaɗa maka mari, sai dai ka ji mari kawai ta ko ba za ka ga wanda mari ka ba. Zai iya magana shi ni ne mala'ikan da aka ce ya kula da kai. Yaya za ka ƙara?
Za ka ci naman mutane, kana fara ci ɗana maka mai, za ka ƙara, wallahi ba za ka ƙara. Ka ce sai ka ɗauko ƙur'ani ko ka maka karatu. Ka kawo nafila. Wallahi Allah ya ƙyale mu ne, da za a tilasta mu dole ne mu imani kawai. Sai aka ƙyale mu, kowa ya abin da yake so. Allah na kallon mu, ya kuma fi ƙarfin mu, ya dai ba mu ko chance. Ka je sai ka gama gaba ɗaya, ka gama gudun ka, a zo a maka hisabi. Allah shi kare. Sai Allah ya ce wa kadhalika haqqat kalimatu, Allah ya ce haka nan Allah ya haqqat kalimatu rabbika alal ladina kafaru. To kwatankwacin irin haka ne yadda Allah ya halakar da wa'annan al'umma da suka karyata annabawansu, to haka ne kalmar azaba take tabbata akan duk wanda ya kafirta. Duk wanda ta kafiri ne kalmar azaba ta tabbata akan shi. Allah ya ce sai ya cika wutar jahannama da irinsu. Allah shi kare. Dan haka Allah yake cewa innahum annahum ashabun nar, cewa su ɗin nan su ƴan wuta ne. Wanda duka yana jayayya akan addini ba akan gaskiya ba, to kawai ya kama hanyar zuwa gidan wuta ne. Allah shi tsare. Sai Allah ya ce
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
Na'am. Malam ya ɗan yi sharhi kafin a karanta wannan ayoyi a fassara su. Ce sun mazakar ta'ala fi ma ya'ti. Allah madaukakin sarki zai ambata wannan ayoyi da za a karanta, za a fassara istighfarul mala'ikati, yadda mala'iku suke yin istighfari, istighfarul mala'ikatu liman yara al-haqqa, wato mala'iku suna yin istighfari ga wanda ya ga gaskiya, wa ya'malu bihi, kuma ya aiki da gaskiya. Wato ka sani idan da kake cikin masu ganin gaskiya su aiki da gaskiya, to ba aikin banza kake yi ba. Akwai mala'ikun da Allah ya sa su riƙa maka wani addu'a da neman gafara a wurin Ubangiji. Sannan kuma wa mu'amalatihim liman yujadil fi ibdalihi. Sannan kuma mala'iku suna maka addu'a idan kana cikin wanda suke gogawa tsakanin wanda suke so su kawo ƙarya, su kawo ɓanna, su murƙushe gaskiya, kai kuma sai ka fafata da su, kai ƙoƙarin bayyanar da gaskiya. To ba aikin banza kake yi. Akwai wasu mala'iku da suna nan suna yi maka neman gafara a wajen Allah madaukakin sarki. To shine wa'annan mala'ikun Allah yake cewa allazina yahmiluna al'arsha, su ne mala'iku da suke riƙe da al'arshi, mala'iku da suke ɗauke da al'arshi, al'arshin Allah, wa man hawlahu, da wanda yake da wanda mala'iku suke gefen al'arshi din. Wa'annan mala'iku Su ne jima'a ya ce hum ala tabaqatil mala'ika, a cikin mala'iku masu matsayi. Wa'annan mala'ikun sun fi kowane mala'iku matsayi a wajen Allah maɗaukakin sarki, masu riƙe da al'arshin Allah da wanda suke gefen al'arshi su ne na kusa-kusa da Allah Maɗaukakin sarki. Wa awwaluhum wujudan, kuma su wa'annan mala'iku su ne aka fara samarwa a cikin mala'iku. Allah su ya fara halitta, suka riƙe al'arshi kuma suke tsaye a gefen al'arshi. Wa man hawlahu humul karubiyun, ay sadatu mala'ika, su wanda suke gefen babban da masu ɗaukar al'arshi din, wanda suke gefen al'arshi su ne shugabanni ma a cikin mala'iku. To wa'annan mala'iku ƙa'imuna hawla al'arshi, suna tsaye ne a wajen gefen al'arshi, fi sufufin maqbuluna wa mudbiruna, wato sun fuskanci wato al'arshin Allah, wasu kuma sun juya baya, aikin su kawai shine abin da aka sa su yi. To su wayannan mala'iku su ne suke neman mamuminai gafara a wajen Allah Maɗaukakin sarki, suna kusa da Allah ko da yaushe. Yusabbihuna, su ne wayannan mala'ikun aikin suna tasbihi bihamdi rabbihim, da godiya ga ubangijinsu, wato ko da yaushe aikin su kenan, suna cewa subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallah, aikin su kawai kenan, ba sa gajiya, ba sa bari. Sannan kuma wa yu'minuna bihi, kuma sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki. Wa sai suke cewa wa yastaghfiruna lilladhina amanu, Allah yake faɗa yake cewa su ne suke neman gafara waɗannan mala'iku ga wanda suka yi imani, suke cewa rabbana wasi'ta kulli shay'in rahma wa ilma, Allah rahamaka ta yau da cikomi, iliminka kuma ya yi cikomi. Suke ma Allah kirari, sai suke ce mashi faghfir lillazina tabu, ya Allah ka gafarta ma wanda suka tuba daga barin yin shirka, wattaba'u sabilaka, ya Allah ka gafarta ma duk wanda suka bi hanyarka na musulunci, addinin suka shiga addinin musulunci, suka bi hanyar addinin musulunci, Allah ka gafarta musu. Wa qihim azabal jahim, ya Allah ka kare su daga azabar wutar jahim. Mala'iku suke maka wannan, kai baka sani ba. Abin da ya jawo dalilin suke maka wannan saboda imanin da kai da kuma ƙoƙarin aikin na alkhairi da kake yi. Ba su tsaya ba, sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, wa adkhilhum jannati adn, ya Allah ka sanya su, ka shigar da su a cikin aljanna ta zama, allati wa'adtahum, wanda ka masu alƙawari, wa man salaha min aba'ihim, ka shigar da su tare da wanda suka yi kyakkyawan aiki a cikin iyayensu. Kaga addu'an tare su ma har iyaye. Wa azwajuhum, ka shigar da su aljannan nan tare da iyali, wato matansu wanda suke kyakkyawan aiki. Wa zurriyatihim, ka ya Allah ka shigar da su aljannan nan ma tare da zuriyarsu wanda suke kyakkyawan aiki. Wannan fa dalilin aikin ka ne ya jawo aka yi ma mahaifanka addu'a, aka yi ma matanka addu'a, aka yi ma zuriyarka addu'a. Dalilin irin aikin da kake yi, Allah yana kallo, mala'iku sun ga irin aikin da kake yi, sai su riƙa maka wannan addu'a ta shafi iyayenka, ta shafi iyayenka, ta shafi matanka. Yan uwa, mu dage mu ci da aiki. Allah kuma ya karɓi wannan addu'a da suke yi. Sannan sai suka ce innaka antal azizul Hakim, ya Allah lalle kai ne mabuwayi marinjayi, alhakim mai hikima cikin yadda yake halitta, sai da ke al'amuransa akwai hikima.
Ko ka gane hikima ko ba gane ba, Allah dai mai hikima ne. Sannan suka ce wa qihimus sayyi'at, ya Allah ka kare su daga dukkan munanan aiki, dukkan wani mummuna abu ko azaba, Allah ka kare su daga wannan. Domin wa man take sayyi'ati yawma idhin, duk wanda ka kiyaye shi daga wannan mummunan abu ranar tashar kiyama, faqad rahimtahu, ya hakika Allah ka mashi rahama. In dai ran tashar kiyama Allah ya kare ka daga mummuna, ita ce wuta, ai an riga maka rahama ke. Allah ya sa muna cikin za mu rahama. To wannan mala'ikun diman da'ima abin da suke mana addu'a kenan a wajen Allah, suka ce wa zalika huwa al-fawzul azim. Lalle Allah ya kare mutum daga shiga wutar jahannama ran tashar kiyama, lalle shine babban rabo wanda babu kamar shi. Allah ya sa muna ciki. Sai Allah madaukakin sarki ya ce
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم، لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Zalikum.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya gama magana kan mu'minai da yadda mala'iku suke musu addu'a, suke neman musu gafara da kuma neman a tsare su daga cikin azaba ta wuta. To sai kuma Allah ya koma kan kafirai cewa innal ladina kafaru, lalle wanda suka kafirce, bil jidali li ibdalil haqq, wanda suke jayayya da addinin Allah domin su murkushe gaskiya. Allah ya ce su ne yunadawna, suna jin ana yin kira, za su daga jin ana kira cewa la maqatullahi akbar min maqatikum anfusakum, cewa lalle kyaman da Allah yake muku ku da kuke rigima kuke jayayya domin ku murkushe gaskiya, kyaman da Allah yake muku akbar min maqatikum anfusakum, wato ya fi girma fiye da kyaman kawunan ku da kuke yi. Yadda kuke kyaman gaskiya, ba ku san a faɗi gaskiya, to Allah subhanahu wataala ya fi haka kyaman ku da kuke kyaman gaskiya ɗin. Za a shirinta musu wannan tashin kiyama. Saboda mene? In tud'auna ila iman, domin ana kiran ku zuwa ga imani a duniya, fatakurun, sai ku bijire, ku kafirce, ku kiyarda da wannan mai kira zuwa ga imani. To dan tashi da kiyama za a gaya masu wannan zance. To shine sai suke cewa qalu ya Ubangiji rabbana amattana ithnataini wa ahaytana ithnataini, ya Allah ka kashe mu so biyu kuma ka raye mu so biyu, fa tarafna bi dhunubina, kuma mun yi furuci da zunubanmu, mun san mun aikata zunubai. Menene yake da kashewa so biyu, rayawa so biyu? Da ɗan adam ba shi, sai Allah ya samar da shi. Yanzu kaga mutuwa da farko kenan, da ba shi, sai kuma samar da shi aka yi rayuwar farko. To daga baya kuma za a ɗauki ran ɗan adam, mutuwa na biyu kenan. Sannan kuma daga baya kuma a tashe shi da tashi da kiyama. To shi ne abin da suke siffantawa cewa an yi wasu irin wannan kisa sau biyu da kuma rayuwa sau biyu.
Kuma yanzu sun furta da bakinsu, su ma sun aikata zunubai. Mu lalle mun yaƙi gaskiya, lalle mun yi kaza, mun yi kaza. Fa hal ila khurujun min sabil? To wai dan Allah, ya Allah, akwai wata hanya da za mu fita daga wannan wuta ta jahannama da muka shiga ciki? Za su fara gaya ma Ubangiji bayan sun ji azaba sai azaba, za su riƙa cewa wai akwai hanya da za a fita, ko za a ba mu damar mu koma duniya mu sake gyara ayyukanmu, kamar yadda malam ya faɗa, minan nari wa ruju ila duniya, mu koma duniya, linubaddila amalana, mu canza aikinmu, min as-sa'i diddil haqqi, maimakon mu je mu yaƙi gaskiya, a'a, sai mu koma mu yaƙi kuma ɓarna. Wai za su fata ya masa haka. Fa nusaida kalamu rusul, zai mu samu dama mu koma mu riƙa taimaka ma zantuttukan annabawa. Wani amal bi muqtadahu, mu riƙa aikata abin da musulunci ya ce a aikata, abin da Qur'ani ya ce a aikata, mu koma mu aikata da dama ai haka min sabilin. Allah zai ce ina, ba hanya, ba hanyar komawa duniya domin a gyara aiki. Saboda mene? Ko da an koya ma an koma duniya, kila abin da kuka faɗa a wancan karo shi za ku ƙara faɗa. Allah ya ce zalikum, a wannan azaban da ake muku sakamakon shi shine bi annahu idza du'iya Allah, da a duniya, annahu fi duniya, a duniya kun kasance idza du'iya Allah wahdahu, idan an kira Allah shi kadai, an ce abota ma Allah shi kadai, kafartu, sai ku ce wai Allah shi kadai za a taru ai mashi, ai an mashi yawa. Ya za a ce mutanen Najeriya su kira Allah, mutanen Nijar ma su kira Allah, mutanen Ghana, mutanen America, mutanen India, mutanen, sai su kamo kawo misalai, wai ayan mu Allah yawa. Ya kamata a dan kama kafa da wakilan da suke kusa, su kuma su ne za su je wai sai alaka da Allah. Wakilan ba su da yawa. Haka suka riƙa zama, idan an ce su ambaci Allah shi kadai, sai su ce na akwai matsala. Yan uwa, wannan maganin da ake faɗa a wannan zamanin namu, ba za mutum ba zai fito fili falo ya gaya maka cewa an kace ya riƙe Allah shi kaɗai ba, ya fito ya gaya maka wannan maganar. Amma akwai wasu ayyukan da muke yi wani suke gwada mana kamar irin haka. Yanzu lokacin da ake sha'anin tsaro ɗin nan, idan aka ce ka riƙe azka na neman tsari da Allah maɗaukakin sarki, za ka ji ne kawai ka bar magana a wurin. Akwai wata rigar layu da ake saidawa 100 ba ɗaya, layu 100 ba ɗaya. Wallahi akwai wani sun je sun siya. Ga su fa suna da awon su ahli suna ne, amma wai su suna ganin kai in ka tsaya wannan azkar nan kawai ya iya su kuwa. Wani yake gaya mana bayan an yi kashe-kashe a wannan kashe-kashe da aka yi a can yammacin Giwa, to washe gari sun je za su yi jana'iza. Sun je kafin a fara jana'izar na fara ƙarami ko sai kururuwan shaidan ya zo aka ce ga sunan sun dawo. Wallahi tallahi ya gaya min, ya ce gudun da suka yi Allah kada sai ya san yawan shi. Ya ce bari kai ka, ya ce yana cikin gudu ne, shi ahli sunna ne, suna cikin gudu ne kawai sai wani mai mashin ya zo kusa da shi, ya ce hau mu je, hau mu je. Ya ce wallahi na dafa kafaɗin shi da yawa, sai ya gane ashe riga layu ne a jikin shi, amma ya gudu. Wallahi tallahi sai da ya riga ya dafa kafaɗin shi ya hau, sai ya fahimci a wannan rigar ita ce rigar layu nan da ake saidawa. Amma duk irin su sun watse sun gudu. Shine irin wannan magana, idza du'iya Allahu wahdahu kafartu. Dan aka ce a riƙe Allah shi kaɗai, sai ka ƙi, ka ce ai ka sai ka ɗan haɗa da wani ƙari da ciko. To wallahi wannan cikon ba zai kai ka ba. In kuma aka kashe ka a wannan da wannan kayan, shi kenan ka tafi ba imani. Wallahi tallahi ɗan uwa, wannan bala'in da yake zuwa yana samun mutane a garuruwa, idan ka sake ka ce za ka je ka ci wani abu saboda wannan abun ya maka kariya, wallahi tallahi sai ka mutu baka da imani. Wallahi gwamma ka rasa duk iyayenka da iyalanka da dukiyar da ka mallaka, amma a baka da imaninka. Wallahi ɗan uwa, gwamma a kashe ka a maka kaca-kaca ka tafi da imaninka da ka tafi baka da imani. An yi lokacin da ake zuwa ana hawa dutse ana cin wani nama, jama'a da yawa sun je sun ci nama.
Yan uwa, wannan abun fa ba wai labari ba ne, mun san shi da dadewa. Duk wani wanda ya shahara a tauri ko a wani abu irin wannan abun a nan haka zai mutu. Me yasa za mu rudu in an ce mu riƙe Allah shi kaɗai? Muna ganin kamar cewa wai akwai wani abu da za mu ƙara da shi banda Allah. Ba shi, wallahi ba shi. Ka tsaya kawai ka sani, duk da bala'i ya zo irin wannan, ka fito kai ƙoƙarinka. Manzo Allah ce man qutila duna malihi fa huwa shahidu. Duk wanda aka kare da ƙoƙari aka kashe da ƙoƙarin kare dukiyarsa, ya shahada. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidu. Wanda aka kashe shi da ƙoƙarin kare iyalansa, ya shahada. Wa man qutila duna irdihi fa huwa shahidu. Duk wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin kare mutuncinsa, fa huwa shahidu, ya yi shahada. Me kake, me kai asara in kai shahada? Yan uwa, kar ka sake mu riƙe imanin mu gam gam, kar wani abu ya zo ya ƙwace mana shi. Saboda idan ka tambayi waɗanda suka yi waɗanda, ai da an daɗe ana zuwa ana kawo hari ba a ci nasara ba. In ka tambaye su wai da can wa ke tsare ku, wallahi wani zai iya cewa wannan makaman da muke da su da waɗannan abin da muka riƙe su ke tsare mu. Amma yanzu aka zo kuma fa, wa ya tsare ku? Duk wanda tsere a cikinsu ya san Allah ne ya tsere da shi, domin sun zo da niyyar ba za su bar kowa ba, ba za su bar kowa ba. Dattijo wanda ba zai iya tafiya ba, zai gudu ba, sun kashe shi. Kaga ashe ba sun zo ba sun yaƙi wai sun matasa ko samari, wanda duk yake daga matasan abin da ya sama dole su samu sai sun kashe shi. Amma Allah tsirar da wasu. Wani na je na gaishe shi a asibitin da yake gaya mana cewa an harbe shi a baya, an harbe shi ta fita tana da dai na gaishe shi gaya mana cewa wallahi kwana na kawai ke gaba. Da ta harbe shi da ya faɗi, suka zo har gaban shi. Ɗayan ogansa ya ce sa'ad da ka sassara shi. Sai ne sai ce haba oga, ai wannan mun gama da shi, jibi jini fa har ta hanci har ta baki. Shi kuma shi ina jin su, wallahi ina jin su. Suka tafi ko suka yi gaba, suka iyale shi da kanshi ya tashi je har gida. Sannan daga baya kuma shi asibiti. Yanzu yana inda ba a sallame shi bai na a gobe. Yanzu zai ce wa ya kare shi shi. To me yasa tuntuni ma Allah ke karewa? Tuntuni wallahi tallahi tuntuni ma Allah ke karewa, ba gwamnati ba. Gwamnati ta je ta yi wani abu dama tuntuni. Me yasa zaka tunanin gwamnati ne za ta iya kare wannan matsala wani ba za ta iya ba? Wallahi tallahi ba za ta iya ba. Sojoji nawa ake kashewa irin wannan ke taso? Dan haka nan Allah kawai ke kare mu, tsaya ko kan shi, mu imani da shi, kuma zai kare mu idan muka bi hanya. Idan kuma bala'i ya zo an ritsa da wani da wani, an riga Allah ya kaddara za su mutu a nan gurin, shikenan mu san sun shahada, ba wanda ya mutu asara a cikin su. Duk zunubin mutum an ɗauke mashi. Yan uwa, mu tsaya wajen Allah kawai. Idan aka ambaci Allah ya isa. Haka Allah yake cewa ku ne kuna cikin wa'inda idan an ambaci Allah shi kaɗai sai ku ce wai Allah kaɗai za a riƙe. Ai ya kamata sai an ƙara da ciko, sai an ƙara da wani dubara ko ruwa, ko an tarji makamai, kowa ya samu makamai. Wallahi idan aka zo fafata irin wannan, wanda duk aka rubuta sai ya tafi, sai ya tafi a wannan lokacin. Ba wanda ya sai wa'annan da suka tafi a wannan ranar, Allah ya riga ya san za su tafi a wannan ranar. Listin na nan hannun ma mala'ika. Wallahi ba wanda ya sai shi a cikin su. An ce a cikin ma zaki faɗa akwai wani tsoho da ya je sun ce ba su kashe mata, ba su kashe yara. Tsohon ya shiga cikin mata ma sun rufe shi, amma suka ce a fito kai wannan tsoho ba za mu ce a fito wannan kai ya fito da shi. Suna fito da shi ko suka harbe shi a gaban matan. Kwanan shi ba zai wuce wannan ranar ba, bai kuma da makami a hannun shi bare a ce. Wani ma suka harbe shi, sai ce a baban mun harbe ka kuwa? Sai ce ko harbe na hannu. Sai ce oke, ashe kana ma magana. Ba ma sai suka kama ta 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 a ƙirji kawai a cikin ɗakin shi. Tsoho ne kuma shi ba bai iya komi. To don haka mu sani dabarunmu da wani wayenmu da wani cin tauri da wani cin maganin bindiga wallahi baya hana ka mutuwa. Yan uwa, mu tsaya ga Allah kawai. Idan ta zo ta sami mu a cikin hali mai kyau. Akwai wa'inda aka zo za ma a ɗauke su a su ce ba na tafiya, sai dai a tafi da gawana. Wallahi duk wanda aka mashi wannan aka kashi Yayi mutuwar shahada. In an tafi da kai an maka wulaƙanci, an mutunci ka, in ka dawo menene amfani ma dawo? Ƙarshe ma ka ƙara zunubi, zunubin da zai kai ka gidan wuta. In dai wannan ita ce hanyar da za mu shahada, wallahi Allah ya kawo mana ita kuma shi. Me muke nema ba aljanna ba, ƴan uwa? Ga hanyar zuwa aljanna kusa. So don haka nan kar ka shiga cikin wa'inda za ka riƙa kawo wani tawili in an ce a tsaya ma Allah shi kaɗai. Allah ya isa komi. Shekaru da yawa muka muna zaune muna samun kariyar Allah ne, ba kariyar kowa ba. Wallahi kariyar Allah muke samu. Ko za ka ce kariyar gwamnati ne? Ba wani kariyar da za ta maka. Kan ma ka tsaya kana tunanin wani. Inda dukkan ke tsammani an samu wani kwanciyar hankali, Allah ne kawai ya kare mutane. Shi kenan kawai magana ta ƙare. Kar ma ka riƙa kawo ma wani aikin da ba zai ba nashi ba ka bashi. Rigingimu na tashin kusan tashin kiyama suna nan, ba za kuma daina ba, za a ci gaba da yi. Yan uwa, Allah ba mu sa'an tafiya kawai. Ta haka za a gaya musu cewa lallai haka kuka kasance idan an kira ku zuwa ga Allah shi kadai sai ku bijire, kafartu. Wa in yushrak bihi tuminu, in kuma an yi shirka da Allah sai ku ce yawwa yanzu ya ji magana, yawwa wai yanzu ya ji magana, tunda an haɗa shirka an ce a haɗa a yi ciko ko a wani saddabaru. To su suna can suna tsafin da ya fi naka. In dai ka kauce ma hanya to wallahi tallahi sun fi naka. Sun je wani gari ake cewa da suka je garin ko bindiga ɗaya ba ta tashi ba. Duk wanda zai niyya ya harba bindiga ba ta tashi ba. Sun zo da tsafin su. Tsafe-tsafe da su ba ma sallah suke bare wannan azumin ma kila ba sa yi. To yaushe za ka ce kai za ka fafata da su a wajen tsafi? Inda za ka riƙe kawai sun suna wajen Allah, riƙo da Allah ne kawai. Can sun riga sun fika, sun riga sun yi gaba da kai. Wani yake gama da shi da aka yi wannan yana ji suna cewa mata kuma mu fitsari mu watsa. Sun zo da mata, mata in suka yi fitsari za su sha, sannan kuma su wawwatsa inda za su je su kai hari. Wannan wani sirri ne nasu, za su karya wani tsafi da kai kake da shi. Da mata suka zo, shi ya ce da idon shi ya gama ce daga ita sai breziya sai dogon sai gajeren wani a cikinsu, saboda duk sun ɓaɓɓoye a wani gurare. Amma ya ce duk ya ga wani abubuwa shi da idon shi, kuma ya ji suna faɗa cewa ku ba mu fitsari, ina mata su ku ba mu fitsari mu watsa. To idan kai ka ce kai ma tsafi za ka yi, ba a tunku da tsafi da tsafi, Allah ya ba da nasara a nan gurin, ba ruwan Allah a nan gurin, sai wanda ya fi ƙarfin tsafi kuma shine zai ci nasara. Ko zaman da ake yaƙe musulunci, sabai ana gaya musu ku ji tsoron Allah ku ci nasara, in kuka je da sako to kuma sai wanda ya fi ƙarfin makamai zai ci nasara. So don haka nan idan an ambaci Allah ka ji kawai ka samu natsuwa. Idan an ambaci shirka ka ji hankalinka ya tashi, kaka kai irin wanda kuma in yi shirka ne zaka ji kuma ka samu natsuwa. Tu'minu, kuna ganin kai wai shikenan ai ga hanyar fita nan gurin. Wurare da yawa an yi irin waɗannan wanda suke shahara akan waɗannan magunguna, amma za ka tarar da cewa a dai irin wannan hanya aka kashe su, ko ba haka ba? To wannan shine mu yi hatara, kada mu bar shaitan ya zo ya haɗa mu, ya shigar da mu cikin hanyar da ba fita a cikinta. Sai Allah ya ce mene? Fal hukmu lillahi ko? To hukunci na ga Allah madaukakin sarki wanda yake maɗaukaki, al'ali maɗaukaki, ala khalqi ya ɗaukaka ga halittunsa gaba ɗaya, al-kabir wanda yake mai girma. Kamar al'amari wajen Allah kawai shi kenan, hukunci na wajensa. Duk abin da aka yi ana Allah zai hukunci da tashi da kiyama. Wanda aka zalunta wallahi sai Allah ya bi mashi hakkin shi. Ai da ba za ta tashi kiyama ba ne sai ma ka samu damuwa. Da ba za ta tashi kiyama ba ne sai ka samu damuwa. Duk wanda aka ƙone mu dukiya, duk wanda aka kashe mu dan uwa, duk wanda ake, wallahi tallahi Allah ba zai bari. To kai Da kake nan yanzu kana raye, me za ka da gaggawa da za ka yanke hukunci? Za ka yanke hukunci ne yanzu? Ko kuma kana ganin in kai zagi, kai maganganu, shi ne kenan ka biya, ba ka buƙatar tashi alƙiyama a yanke wani hukunci? Ai ma kamata baka ce komi. Lokacin da aka zargi Nana Aisha da ta yi zina, wallahi malamai suke, in ka je ka karanta tafsir yadda aka kawo juriyar da ta yi har aka saukar da ayoyi, ba ta magana ta zagi ɗaya daga cikin wanda suka mata wannan ƙazafin ba ko sau ɗaya. Lokacin fa yarinya tana yarinya ne, ba ta wuce shekara 18 ba. Manzo Allah ya rasa mata da shekara 18 ne ba. Aisha ya rasa mata da shekara 18. To lokacin da aka yi mata wannan ƙagen zina, duk maganganun da aka yi, ita shiru ta da bakinta. Ta ce ina gudun kada in je in rage, idan sun yi zunubi ma in je in rage masu zunubi, ko kuma idan ba su zunubi in ɗora masu zunubi, ni kuma in ɗauka. Har sai da aka saukar da ayoyi suka wanke ta gaba ɗaya. Amma ba ta furta ko kuma kalma ƙwara ɗaya ba. To duk wanda wani abu ya samu shi irin wannan, bai koma zuwa ga Allah ba, yayi abin da ya kamata, to ƙarshe na tashin kiyama za a zo a yi kisasi. Bayan an riga duk an ba masu haƙƙi haƙƙinsu, kai kuma maganganun da ka faɗa wanda duk ka zaga, kai kuma sai a kwashi ladanka. Ka gane? In ka zagi yan ta'adda za a kwashi ladanka, in ka zagi gwamnati za a kwashi ladanka, in ka zagi waye ma, duk wanda ka zaga sai an sai ɗibi ladanka. A ranar babu zunubi, babu komai, sai ladanka za a ɗiba a rage maka. Yan uwa, kada mu bi babu. Kullum mu zama muna cikin hayyacin mu. Allah zai yi hukunci don tashi. Har sai da Allah ya ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Shi da kanshi. Haba, shin ba Allah ba ne mafi kwarewar masu hukunci? Kuma shi zai duk hukuncin da aka saya warware shi wallahi. Ko an yi wani hukunci a nan duniya an yi shi ba daidai ba, wallahi sai Allah ya warware shi, sai ya gyara shi. Me yasa ba za mu yi haƙuri ba mu je can wurin?